Bismillahir Rahmanir Rahim. Nur Albi. Babi na 32. Wata tsananin shakuwa da sabuwar ƙauna suke nuna wa Lailan da cikinta, wanda wasu lokutan sai ta ji jikin tana yin sanyi, har hawaye take yi idan ta ga yadda Anti Sa'ada ke mata. Ta ɓangaren abbanta koyaushe sake tunatar da ita yake yi, kar ta taɓa riƙe abin da Momi ke mata a ranta, saboda ko ma menene ita ce ta zauna da su a lokacin da suke ba su da kowa. Kuma tunda bata taɓa cutar da ita ba, shi ko a hakan yana godiya. Da wannan take sake girmama Momin, duk da duk wani girma da ƙaunar Momin da take saboda ita ce ta haifi Anti Sa'ada, wadda take wa kallon uwa a wani ɓangaren. MS Na'ima ta ji sauƙi sosai ta dawo hayyacinta. Hakan ya sa Zinat ta saka ta take ƙara ko kwana asibitin, saboda kar a zurfafa bincike a kanta a gano ba ta da hankali cikakke. Don haka kai tsaye MS Na'imar ta tattara ta tafiyar ta gidan Hajiya Zinat ba tare da ta sanar da Turakin ba. Sai da Dr. Faruk ya kira sa ya sanar da shi cewar ta tafiyanta. Cikin natsuwa Turakin ya ce, "Ba damuwa tunda ta samu lafiya. Kawai dai a yi gaggawar bincika syringe ɗin da aka samu gurin bincika sanadin gobarar, saboda ba ɗaya ba ne wanda aka samu, kusan guda biyar ne. Ina son sanin menene take yi da allurar kuma wane iri ne." Insha Allahu Saturaki, muna kan bincikawa, cikin ƙanƙanin lokaci za mu gama dubawa. Sai maganar result ɗin MS Sa'ada, shi ma ya fito, tana da tare da leukemia sa and ta yi nisa. Shiru Turaki cikin wani yanayi mai girma da ya taɓa zuciyarsa. Mahmud da Momin Sa'ada ɗin ya fara jin sun tsaya masa a rai kafin A. Abdul ɗinsa da ya riga ya san maganar da ke tsakaninsu. Bayan ya san A. Abdul ɗinsa bai taɓa soyayya da kowace mace ba sai akan Sa'ada. Gangaro da tunaninsa ya akan tasa matar da ba ta da kowane makusanci bayan Sa'adan. Take ji zuciyarsa ta karye da labarin. Cikin natsuwa ya buɗe baki ya ce, "Menene nisanta?" Ajiyar zuciya Dr. Faruk ya sauke cikin sanyin jiki shi ma ya ce, "Ta yi nisa sosai saboda ina ga ta jima tana samun symptoms ɗinta, amma bata sani ba, ina ga ko kuma ta sani bata taɓa zuwa ganin likita ba. Dr. Faruk, ka shirya mata ganin likitan kansa da yake da ƙwarewa da sani sosai a kowace ƙasar yake. Cikin gaggawa zai duba ta." Insha Allah Turaki, zan fara aikin hakan a yau ɗin nan. Yana gama waya da Dr. Faruk kasa sanar da kowa ya yi, saboda babu wanda abin ba zai taɓa ba a cikin mutanen nan. Don haka ya sa A. Abdul ya yi musu booking ticket na tafiya. Na'ima ya fara kira don jin ta ita ma, amma ta ki ɗaga wayar, yana kashewa message ɗinta ya shigo wayarsa, cewar za ta zauna gurin Zinat kafin a gyara mata sashinta, don haka ya bar ta ta samu natsuwa a nan ɗin kafin kwana 2. Yana gama karanta saƙon ya kashe wayarsa ya ijiye gefe. Yana sake shiga nazarin rayuwar Sa'ada da Allah ya ba wa kyakkyawar zuciya. Ashe tana da tata ƙaddarar a gabanta ita ma. Hajiya Zinat da ta tura wa Turaki message ɗin ta ijiye wayar Na'ima a gefe, tare da kallon Siddiƙa da ta ɗauko mata wayar daga ɗaki Na'ima na wanka ta ce, "Tafiya za mu yi gobe, tun da safen kuma goben za mu dawo. Kar ki kuskura ko da wasa wani ya san mun yi tafiya mun bar garin Abuja a gobe." Kallonta Siddiƙa ta yi cikin tsoron faɗar abin da ke bakinta ta ce, "Akwai yiwuwar Anna za ta iya zuwa nan ɗin duba ta, idan ta zo me zan ce mata?" Wani mugun kallo Hajiya Zinat ta yi kafin ta ce, "Ki ce mun je asibiti ko kuma ki ce mun je siyan kayan sawar Na'imar tunda kusan komai na ta ya ƙone." Gyaɗa kai Siddiƙa ta yi tare da juyawa ta bar gurin ta koma ɗaki. Waya Hajiya Zinat ta ɗauka ta lalubo wata namba ta saka kira. Ana ɗauka ta ce, "Komai ya zama ready, ku fara wucewa yau za mu same ku goben a can." Kashe wayar ta yi tare da miƙewa ɗauke da wayarta da ta Na'ima ta nufi ɗakin da Na'iman take. Tana shiga ta aje mata tata wayar ta fito. Bata faɗa wa Na'iman komai ba sai da ta sa aka siya musu tiket ɗin tafiya da daddare. Sun fara cin abincin Na'ima na zaune ta rasa me yake mata daɗi a cikin rai. Ba ta cikin natsuwar zuciya da ta ruhi. Ƙunci da damuwa take ji sosai wanda ta rasa inda za ta saka ranta ta ji sanyi. Zinat ta kalle ta cikin son sake cakuɗa mata ƙwaƙwalwa ta gyara zama ta kalle ta da kyau. Cikin yanayi na bayyanar da damuwa ta ce, "Na'ima, ki natsu ki ji sauran gaskiya da aka rufe mu baibai a kanta. Saboda yaudara da son zuciya irin na Anne, don wallahi ita ce ta ci mafi girman amana a lamarin. Ba cikin shege ne ba a jikin Laila, ciki dai ɗan halak ne, ɗan cin amana, ɗan zamba cikin aminci. Laila ita ce asalin matar ba Sa'ada ba." Abincin da ke bakin MS Na'ima ne ya dawo mata da ƙarfi tana sakin wani tari mai ƙarfin gaske.
Ta ɗauki kwaf da sauri za ta sha ruwa, Hajiya Zinat ta jefa mata wata ƙaramar ƙwaya a ciki. Ba tare da ta ankara ba ta kai ruwan bakinta ta sha tana jin zuciyarta na bulbulowa da wuta. Wurgi ta yi da kwaf na gilas ya fashe, ta kalli Zinat da idanuwanta da ke neman sauyawa ta ce, "Wallahi ba zai yiwu ba, Laila ce matar Turakin? Kishiyata ake nufin na raina? Ba gaskiya ba ne, saboda ya mata ciki ne za su ɓoye mutuncinsa, su ce ita matarsa ce, amma ƙarya ne. Ba zai yiwu ba, tana matarsa shekaru masu tsayi ban sani ba." Riƙo ta Zinat ta yi don ƙarasa yamutsa kanta da ƙwayar da ta bata ta ce, "Gaskiya kenan Na'ima. Laila matar Turaki ce kuma uwar 'ya'yansa tun daga tunan da cikinsa a jikinta. Abin haushi da baƙin ciki ke yanzu ba lallai ki haihu ba tunda ƙwayoyin ciwon ki suna da ƙarfi za su iya lalata ƙwayoyin haihuwarki. Don haka ba za ki taɓa yarda ba da wannan cin amanar da yaudarar da aka yi mana." Jikin Na'imar har wani irin rawa yake yi, idonta ya yi jajir. Ta fara bubbuga kanta tana maimaita kalmar. "Ba zan yarda ba, cin amana ta suka yi, yaudara ta suka yi, sai na kashe Laila da cikinta sun bar duniya, sai sun bar duniya." Miƙewa ta yi tana tare da tura duka kayan abincin da ke kan dining ɗin, tana bin hanya ko gani sosai ba ta yi, saboda masifar da ke a cikin jikinta. Wani murmushin cika aiki Zinat ta saki tana kamo ta ta riƙe da ƙarfi tana cewa, "Ki natsi Zinat, za mu ladabtar da Laila, amma ba yanzu ba. Saboda ba ta gari tana gidan su Turakin ya aika ta, don haka gobe tun da safe za mu tafi da hannuwanmu za mu dasa mata tarihi, kamar yadda ta dasa mana." Ƙwacewa Na'iman ta yi tana cewa, "Ba zan iya bari sai gobe ba. Wallahi a yau sai ta faɗa min da bakinta yadda ta auri mijina ta je ta zauna a gidana har ta damu da wannan cikin. Ubanta ma yau sai ya amsa min tambayoyina kafin na ƙarasa gurgunta rayuwarsa." Yanda ta rinƙa fisgewa tana hauka tuburan saboda ƙarfin ƙwayar da ta bata, ya sa dole ta yi mata allurar wadda za ta saukar da ita kafin gobe da safe. Ta sake ta ta yi mata abin da take so ɗin. A nan falon ta bar ta yashe ta kira Siddiƙa ta ce ta shigar da ita ɗaki. Cikin kayan Na'ima da aka kawo ta ƙarasa ta buɗe ta kwashe duk wasu dukiyar manyan sarƙoƙin gold ɗinta da su diamond ta zuba jakarta ta fice da su daga gidan. Da ƙyar Siddiƙa ta iya jan MS Na'ima tana hawayen azaba da baƙin cikin halin da suke ciki. Saboda tabbas ta san tana gamawa da MS Na'ima dole za ta kawar da ita tunda ta san sirrin komai. Ita ba za ta iya gudu ba tunda Hajiya Zinat ɗin ta je har garinsu ta ɗauko ta don ta yi wa Na'ima aiki ta kuma rinƙa ɗaukar mata rahoton komai da komai na rayuwar MS Na'imar, musamman akan yadda take ba ta ƙwayoyin da suka juyar mata da ƙwaƙwalwa tsawon shekarun tana juya ta sai abin da ta ce ta yi. Don haka ta san ko ta gudu ba ta tsira ba, sai ma sake ba wa Hajiya Zinat ɗin damar kawar da ita. Don haka ba za ta gudu ba, za ta ceto kanta da MS Na'ima ko za su samu rayuwar kwanciyar hankali da 'yanci a gaba. Tana kai MS Na'ima ɗaki ta fito ta nufi ɗakin Hajiya Zinat da yake ta san inda take aje takardun shaidar haukar Na'ima da kuma takardun maganin da take bata har ma da na allurar da wani likita yake bata su. Tun farko shi ne ma yake yi wa Zinat aikin komai na juyar da ƙwaƙwalwar MS Na'ima. Ɗauke takardun ta yi duka ta fita da sauri. Har ta kai ƙofar ɗakinta ta tuna da babu ranar da Zinat ba ta duba takardun kuma ta tabbatar da da su za ta tafi duk inda za su gobe. Don haka da sauri ta je ta ɗebo wasu takardun makarantar don Hajiya Zinat ɗin da ta gani a falo ta je ta sanya mata ta fito da sauri. Ɗaukar takardun ta yi ta ɗaure cikin leda kafin ta kai su can baya cikin sharar kicin ta sanya ta dawo ciki. Jikinta da zuciyarta suna rawa, tana fatar kada wannan abin da ta yi ya kashe su gaba ɗaya ita da MS Na'imar a gurin Zinat. Don haka har dare ya yi Hajiya Zinat ta dawo hankalinta ba a kwance yake ba. Zuciyarta bugawa take yi da ƙarfi. Matse take da goben ta yi su tafi ita ma ta tafi gidan AB Turaki Ras ta kai wa Anna takardun saboda ta san ba za ta iya samun ganin Turakin kai tsaye ba. Ta isar masa da takardun. Har aka yi sallar asuba Siddiƙa na zaune tana yawon banɗaki saboda tsoro da jiran wani tashin hankali daga Zinat amma shiru. Don haka tana gama sallah ko wanka ba ta yi ba ta fito tana aikin kai da kawo na aiki a kicin ko za ta ji wani zancen amma shiru. Duk da hakan hankalinta har lokacin a matuƙar tashe yake. Ƙarfe 10 suka fito, Hajiya Zinat shirye tsaf cikin wani arnon tsadadden lace brown sai handbag ɗinta da takalmin Dior sai ƙamshi take zubawa. MS Na'ima ko doguwar rigar Dubai ce a jikinta ta wani tsadadden material blue. Fuskarta ta faɗa sosai a dare ɗaya saboda ƙwayar da aka bata mai tsananin ƙarfi ce, wadda har lokacin a jikinta bai sake ta ba, sai ma tsananin juyar mata da ƙwaƙwalwa da take ƙara yi.
Amma allurar da aka yi mata ya sa ba ta iya komai. Sai jikinta da yake a sake babu ƙwari. Sai sun isa za ta banka mata wata ƙwayar abin ya tashi. Don haka ko breakfast babu ba su tsaya sun yi ba, suka fice zuwa airport. Suna fita da awa ɗaya Siddiƙa ta isa ɗakin Hajiya Zinat ta hau bincike, jikinta na wata irin rawar tsoro da tashin hankali. Ta rinƙa watsi da kaya tana bincike ɗakin. Da ƙyar ta gano jakar da ta fita da ita jiya da gwalagwalan MS Na'ima ta dawo da ita. Ƙila ba a siya yadda take so ba, don haka ba ta tsaya ɓata lokaci ba ta ɗauke jakar ta fito ta nufi kicin. Ta zazzage kwandon sharar ta ɗauki ledar takardun ta fito sanye da doguwar riga da ƙaramar hijab. Ko ganin gabanta ba ta yi sosai. Har sai da ta ga ana son gane ba ta hayyacinta tukunna ta yi ƙoƙarin saita kanta. Ta ɗauka drop ɗin mota zuwa gidan Turaki. Cikin kwanakin da ta yi a gidan ta samu kwanciyar hankali da natsuwa. Haka ma Anty Sa'ada zuwan Laila ya sa ta samu kanta cikin wata sabuwar rayuwar kwanciyar hankali da natsuwa. Saboda zuwanta ya sa shaƙuwa da sabuwar ƙauna ta ƙaru tsakaninta da abbansu. Saboda dama ba wani shaƙuwa tsakaninsu sosai. Momi ga baki ɗaya tun zuwan Laila ta rasa walwalarta ta zaman gidan. Koyaushe ba ta zama gida. Abba bai da magana sai ta Lailan da cikinta. Ga 'yarta da Abban sun koma tamkar wasu bayan Lailan, hidimarta kawai suka sani. Ta ɓangare ɗaya ma Sa'adan ba ta da lafiya, tana fama da yawan haɓan jini koyaushe, amma ta ki tsayawa su je asibiti, saboda idan a da can zafi ne yanzu suna rayuwar AC ko'ina. Ta yaya za a ce zafi ne? Ta fi kyautata zaton ɗan Kanoma ne, saboda idan ya yi wa mutum tsanani yakan saka hakan wani lokaci. Ita babbar damuwarta kada ya taɓa lafiyar mara ko ta mahaifar Sa'ada. Ganin yadda take wa Laila ta tabbatar da tana jin tsananin kewar ina ma za ta yi auren ta haifa nata 'ya'yan. Yau tun da safe ta shirya ita da Sa'ada suka nufi asibiti, saboda Abba da kansa ya ce Sa'adan ta je asibiti. Daga Laila sai Ruki da Hadiza da ke aiki ne a gidan, ko Abban baya nan ya fita tare da Abdullahi zuwa tsohon gidansa da ake gini. Zaune take falo sanye da doguwar riga mai ƙaramin hannu sai farar hula a kanta. Fuskarta ta yi fresh saboda hutu. Furar da ta ji madara da fresh nono take sha cikin kwaf tana duba wayarta da take ta kiran Abba ba ta shiga. Yau tun safe take kiransa ta kasa samu. Hankalinta baya kan TV da ke aiki, yana kan wayar hannunta. Don haka ko da ta ji sallama ba ta ɗago ba, sai da ta aje wayar da ke hannunta gefe tare da kallon ƙofar, tunaninta su Anty Sa'ada ne suka dawo. Kwaf ɗin hannunta ne ya suɓuce mata lokaci ɗaya tana sauke ƙafarta da ta miƙe daga kan tebul da ke gabanta. Gabanta ya yi mummunar faɗuwa, ta miƙe tsaye tana kallon Umma Jamila da ke gaba. Hajiya Karima na biyo bayanta sai Anty Fatima. Cak Umma Jamila ta tsaya tana kallon fuskarta da kyau, saboda kwanakin tana fama da ido. Ta waiwayo ta kalli Hajiya Karima da ke ƙarasowa ciki, idonta akan cikin Lailan, ita kuma ta ce, Hajiya Karima, wannan kuma dai ga ta kamar 'yar Mahmud da kishiyar Zainab, ko kuwa idona ne? Anty Fatima da take ƙanwarsu ta ce, Laila. Ƙarasowa suka fara yi, Umma Jamila na sake ƙura kallonta akan Lailan da mugun mamaki ta ce, har da tsarabar cikinta ta dawo, Mahmud gashi nan a jikinta. Wata muguwar dariya Hajiya Karima ta saki tana nufar kujera ta zauna ta ce, Allah sarki, shi ko Muhammad haka zai ƙare daga haihuwar 'yar da ba a tabbatar da aurensa da uwarta ba, sai samun jikan wata hanyar. Hannu Umma Jamila ta kai ta janye ta da ƙarfi ta watsar gefe, tare da zaunawa tana cewa, can ya matse masa, idan shege 100 za ta haifa su suka sani. Fata dai wallahi ba za a haifa wa Zainab shege a cikin gida ba, tunda bin maza ta baza ta je ta bi su can kowa ma ya huta. Tashi tai daga jefar da ita da Umma Jamilan tai tare da ɗan sauke kai cikin girmamawa ta gaida su, amma babu wanda ya kalle ta bare ya tanka mata. Ta juya ta bar gurin jiki a mace ta shige ɗaki. Tana shiga su Momi na shigowa. Tun a haraba da Momi ta ga motar Umma Jamila ta san suna gidan, hankalinta ya so tashi. Amma kuma ta dake tunda ba ruwanta da sha'anin Lailan. Ita yanzu ta ‘yarta da aka dinga ɗibar jinin ɗan gwaje-gwaje take yi. Momi na shigowa falon ta kallo ɗaya ta yi wa fuskokinsu ta ɗauke kai. Tana ƙarasowa ta zauna tare da buɗe baki a sanyaye ta gaida su. Saboda ganin yadda Umma Jamila ke mata kallon da ta san maganar da za a faɗa mata ba mai daɗi ba ce. Ita kanta Sa'ada jikinta mutuwa ya sake yi akan na zazzaɓin da ta dawo da shi, na ɗibar jininta da aka rinƙa yi da kuma kai da kawo. Da ƙyar ta iya driving ɗinsu suka dawo gidan. Cikin sanyin murya ta gaida su ta juya ta nufi ɗakinta ta shige. Gabaki ɗaya jikinta a mace ya yi sanyi sosai. Hakanan yau zuciyarta take sakayau, ba ta jin nauyin komai.
Kamar wadda ba zuciyar a ƙirjinta. Laila na zaune ta shigo ba ta iya cewa komai. Ta wuce toilet ta yi wanka da alwala ta fito, ɗaure da ƙaton towel ta shirya cikin riga da siket na atamfa. Ta sanya ƙatuwar hijab ta tada sallah. Tana idarwa Hadiza ta shigo ta kawo mata abinci, amma sam ba ta jin cin abincin. Ruwa kawai ta sha ta haye gado ta kwanta, tare da rufe ido ko ina na gaɓoɓin jikinta suna mata ciwo. Cikin kulawa Laila ta yi mata sannu tare da gyara mata rufarta, jikinta na sanyi ta ce, "Anti Sa'ada, ko dai za ki koma Abuja ne sai ki ga likita a can." Girgiza kai ta yi tana cewa, "Ba fa komai ba ne, Momi ce ita ma duk ta bi ta ɗaga hankalinta." Wani sanyayyen murmushi Laila ta sake a hankali, jin abin da Anti Sa'adan ta faɗa. A hankali ta ce, "Momi dole za ta damu tun da baki da lafiya, kuma jikinki ya nuna hakan." Yanda Laila ta yi maganar cike da sanyin jiki da na murya ya sa Anti Sa'adan buɗe idonta. Ta zuba wa Laila saboda ta jiyo ɗacin rashin mahaifiya a cikin sautin maganarta. A hankali ta buɗe baki ta ce, "Laila, kin san cewa kin fi mu gata daga ni har Momi? Rashin mahaifiya ba shine rashin uwa ba. Kina tare da soyayyar mahaifinki tun lokacin da kike ƙaramar ki, cikin hali na maraicin uwa. Kin taso cikin rashi na makusanta, amma kuma ni da Momi mun rayu cikin 'yan uwan da makusanta, amma kuma a ƙasƙance saboda ganin ana tallafa da mu. Ki gode wa Allah da wani kaɗaicin da wani rashin makusantan alkhairi ne. Tun da gashi yanzu daga mu ɗin har makusantanmu muna ƙarƙashin inuwarki. Wani gatan da jin daɗin da Turaki ya sakar mana ba na kusancinsa da Abba ba ne, kawai na girman da yake da shi ne a zuciyarsa. Don haka Laila, ki daina jin ɗaci a rayuwarki idan baki da maraici yanzu." Murmushi mai ciwo Laila ta saki tare da mai da hawayen da suka ciko idanuwanta. Ta buɗe baki a karo na farko da ta yi maganar maraicin ta na rashin uwa ta ce, "Anti Sa'ada, duk gatan da zan samu a duniya zan so ina da mahaifiyar da za ta kalle ni ta san ciwona da damuwata. Sai dai Allah bai ƙaddare ni da samun wannan gatan ba, sai ya bani wani gatan na daban." Tashi zaune Anti Sa'ada da tana kallon fuskarta ta ce, "Laila, maraicin mahaifiyar da ta haife ki kawai za ki yi, saboda babu wanda zai taɓa maye gurbinta, amma na tabbata Anna da Abba Turaki ba za su taɓa bari ki yi wani maraicin ba har lokacin da Momi za ta buɗe miki zuciyarta ki shiga.
Ta karɓe ki a matsayi na 'ya." Wani sanyayyen murmushi ta kuma saki, hawayen da take riƙewa suka gangaro mata, saboda ta san ƙaddararta da Momi Allah bai rubuto musu zama makusanta ba. Murmushi Sa'ada ta yi tana cewa, "Kina mamaki ne? Insha Allah wata rana za ki samu gurbi mai girma a zuciyarta." Shiru kawai Laila ta yi bata sake cewa komai ba. Har barci ya ɗauke Anti Sa'adan, ta zuba mata idanuwanta da suka ja saboda hawayen da ta yi. Anti Sa'ada zuciyarta mai tsafta ce, shi yasa take ganin Momi za ta ƙaunace ta kamar 'ya wata ran. Ita ba sai Momin ta karɓe ta ba, a haka ma tana ƙaunarta saboda ita ce mahaifiyar Anti Sa'ada. Wayarta da ke gefenta ta kuma ɗauka ta saka kiran Abba, amma still ba ta shiga. Haka nan take jin kaɗaici da maraici na shigarta. Don haka ta koma kan kujera ta zauna rakuɓe tana kallon fuskar Anti Sa'ada da ke bacci cikin natsuwa da kwanciyar hankali. Hayaniya ce ta kaure a falo ba zato ba tsammani. Sai ganin Umma Jamila ta yi akanta tana ɗago fuskar ta kuwa ta kifa mata wasu fararen maruka a jere. Tare da binciko ta tayo falo da ita, jikinta har wani irin rawa yake tana cewa, "Na faɗa na kuma faɗa, wannan ita ce muguwar ƙaddarar rayuwarki Zainab. Da ke da ‘yarki kika ƙi jina, ga irin kyakkyawan sakamakon da ta nuna na cewar ita jinin Mahmud da uwarta ne. Mahmud ne da matsiyacin kawuncin suka ɗaura gindi aka yi wannan gagarumar cin amanar. Ta sauya wa Sa'ada miji a ɗaura wa wannan maciyar amanar butulu, wadda bata gadi alkhairi ba. Tsawon shekaru muna dakon auren Sa'ada ke yi, shine sai yanzu kika sanar da mu riƙonta ake yi a gidan Turaki. Kutumar uban riƙo duk inda yake. Wallahi yau Mahmud sai na wanke masa allon rashin mutunci." Hajiya Karima da ta ga mutuwa tsaye da baƙin cikin zamtowar Momi 'yar uwarta, murya cike da baƙin ciki ta ce, "Allah ya isa na tsakanina da ke Zainab. Wallahi ban ɗauka lalacewar da mutuwar zuciyarki ya kai wannan zarafin ba. Don kuwa ke ko a jikin danginmu kin fi kowa zama asararriya. Miji ya cuce ki ya aure wata can daban ba da saninki ba har da haihuwar asara. Amma kika kasa rabuwa da shi sai ma zaman jinyar nakasashe. Ke da ‘yarki kuka gama zama 'yan maula, shine yanzu an yi wannan cin amanar an rufe mu. Ke ma kika biye aka rinƙa bin mu da kallon shashashu. Ga mu 'yan iska wato.
To wallahi kuwa Zainab, daga yau babu ni babu ke. To mai saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi inda.